أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugoya suna tambayan fassarar mafarkin sallar azhar. Ga abin da Shafi Gani a Nablus ya fassara cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na 2, shafi na 410, babi na 10, babi da yake magana akan mafarkin sallah da kuma rukunanta. Yake cewa idan mutum ya ga yana sallah ta azahar a rana wadda take da wuni watsakakke, lalle haƙiƙa zai samu wani kansa a cikin wani al'amari ko wasu al'amura wanda suke lalle za su gadan masa da matsayi da ɗaukaka. Kuma kamar yadda wannan rana ta zo masa a cikin mafarkin a watsake, al'amuransa da yawa za su watsake, zai samu ci gaba a rayuwarsa. Idan ya zamanto ya ga yana sallah azahar amma wunin yana da hadari ko jidajidai ko gizagizai, to haƙiƙa wannan yana nuna cewa haƙiƙa akwai ɓacin rai da zai same shi ko wasu abubuwa bayan ɓacin ran na tausayin da Allah zai masa, Allah shi ke da sani.
Masoyan Annabi shakamalan Awwal adali, masanin fasarar mafarki mai.